Gaya min suna ba. Malam Isa. Isa wa?
Abubakar Habibu.
Hussein Abdullahi.
Yunus Sita.
Muhammadu Gali Adamu. Ni Alassane Mariya.
Insha Allah. Ya himma?
Alhamdulillah.
Me yake tafe da ku? Ziyara. Az-ziyada. Ziyara saboda Allah babu abin da ya fi. Duk mutumin da ya fito daga gidansa zai je ziyara saboda Allah, to akwai mala'iku da suke masa rakiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi, ya ce: "Almutahabbuna fillahi tahta zilli arshihi yawma la zilla illa zillu." Masu son juna cikin Allah, ranar lahira Allah Ta'ala zai inuwantar da su a ƙarƙashin inuwan al'arshinsa, ranar da babu wata inuwa sai tashi. Akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "An yaminin rahmani wa kilta yadayhi yaminun, rijalun laysu bi anbiya wala bi shuhada. Fajasa arabiyun ala rukubatayhi wa qala: ya Rasulallah, sifhum lana na'rifahum." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: "Humul mutahabbuna fillahi min qaba'ila shatta wa biladin shatta yajtami'una ala zikrillahi ta'ala wa yazkuruna." Waɗannan mutanen da za a inuwantar da su ranar lahira ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah, waɗanda ya gabiɗuhumul anbiya wa shuhada'u, annabawa da shahidai suna kwaɗayin makamansu. Ba abin mamaki ba ne. Rashin sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake janyo idan an ce annabawa da shahidai za su yi kwaɗayin makaman wasu cikin al'umman manzo Allah, sai a dinga mamaki. Ai girman annabin ne haka. Yanzu mun manta cewa annabawa ma da yawa a cikinsu sun nemi su aje annabtarsu, su biyo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su zama sahabbai. Ai idan Annabi yana wuri sallallahu alaihi wasallam, to kowane annabi ma sahabi a matsayin sahabbai su. Sai idan akwai sahabbai a wurin, to sai su zama annabawa. Amma idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wuri, to kowa mataimakinsa ne, kowa almajirinsa ne. Domin Allah yana gaya masa: "Walaulaka, laulaka lama khalaqtul khalqa, laulaka lama khalaqtul khalqa." Da ba dan kai ba, da ban halicci halitta ba. Kuma Annabi yana cewa: "Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamah." Adamu da duk wani annabi da yake ƙasansa ranar alkiyama suna ƙarƙashin tuta na ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ranar lahira a daman Ubangiji akwai waɗansu mutane, amma Allah bai da hagu. Wa kilta yadayhi yaminu. Allah bai da hagu, ko ina dama ne, saboda laisa kamislihi. Mutum ne zaka ce masa na biyo ta damansa ko na biyo ta hagunsa, amma Allah bai da hagu. Sai Annabi ya ce akwai waɗansu mutane a daman Ubangiji ranar lahira. Ka san idan ka ji an ce wane na hannun daman wane ne, ai yana da kusanci da shi. To su waɗannan mutanen su ne na hannun daman Ubangiji ranar lahira. Matsayi ne, ba wai kakka sifanta abin da hannu ko matsayinsu ne, su ne na hannun daman Ubangiji ranar lahira. Annabawa da shahidai suna kwaɗayin makamansu. To sai wani Balarabe yana can baya, da ya ji wannan maganar babba sai ya taso, sai ya zo ya durƙusa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce: "Ya Rasulullahi, ka ce wai Waɗansu mutane ranar lahira za su zama ƙarƙashin inuwan Ubangiji, kuma annaba da shahidai za su dinga kwaɗayin makamansu? Sai annabi ya ce ƙwarai. Sai ya ce to ka sifanta mana su mu gane su waye su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce su ne masu son juna cikin Allah daga ƙabilu daban-daban, ba ƙabila ɗaya ba, domin ƙabilu suna son junansu ne. To amma su waɗannan su ba ruwansu da wani ƙabilan, su mai san Allah shi suke so. Ba maganan yare a harkansu, ba maganan shekaru a harkansu, ba maganan mulki ko bauta, ba maganan wadata ko talauci, ba maganan ilimi ko jahilci. Duk mai san Allah kawai su suna san shi. Kaga saɓanin sauran jama'an musulmi. Akwai cikin musulmi wanda shi in ba malami ba baya san kowa. Akwai wanda shi kuma in ba mai kuɗi ba baya san kowa. Akwai wanda shi in ba sarki ba, ba ya ganka da sarauta ba. Akwai wanda kuma shi in ba ya ga kai furfura ba kai babban mutum ne. Aha. Akwai wanda shi kuma shi namiji kawai. To amma su waɗannan mutane almutahabbuna fillahi suna girmama masoyin Allah ko da talaka ne, ko bai da kuɗi suna son shi. Suna girmama masoyin Allah ko da jahili ne. Suna girmama masoyin Allah ko da yaro ne ƙarami bai da furfura ko ɗaya. Suna girmama masoyiyar Allah ko da mace ce, ba sai namiji ba. Saboda ai makaman ba maza kawai aka ba ba. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allah kaseeran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Sadaqallahu al-azim. To in ka karanta wannan da kyau zaka gane ba wani abun wulakantawa cikin jama'a, domin waɗannan martabobin da waɗannan makaman ba a rubuta a goshin mutum, balle ka gane ka ware wane zan girmama ba zan girmama wane ba. Ka ba mamaki ka je ka wulaƙanta wanda ya fi wanda kake girmamawan matsayi a wurin Allah, wanda ba kai ba har shi wanda ka girmaman za ka ja mai matsala. Domin akwai mutanen da idan ka rena su dan wasu, to har waɗancan sai an sauke su. Wallahi. Akwai zamanin waliyai na baya, ka san ana nuna karama kan bayyana Shehu Tijjani. Da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya bayyana, to shine sai a matsayinsa na shugaban waliyai sai ya soke karamomi ya mai da su maka biyayyarka ga Allah, tsoron Allahnka da biyayyanka ga Allah da su koyinka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine karamaka. Yasa kaga babban khalifansa ya tare gaban annabi yana ta hidima sallallahu alaihi wasallam. Akaftu ala babin nabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam. Shehu.
Kullum yana wurin. To shi wannan wali ne, yana da almajiri. Sai suka zo masallacin Juma'a, almajirin yana riƙe da daddumarsa, sai ya zo ya shimfiɗa masa. Da suka zo masallacin Juma'a sai suka iske wuri ya cika ba inuwa. Ka san masallacin Juma'a in ya cika sai dai ka zauna a rana, ba rumfa ba bishiya, duk mutane sun zauna. To sai shi wannan almajirin wannan waliyin sai ya juya ya juya ya ga shi ba zai sa shehinsa a rana ba. Kawai sai ya kalli wata bishiya, wani saurayi yana zaune a gindinta ya shiru yana jin huɗuba. Kawai da wannan almajirin ya kalli bishiyan nan sai ya kira ta, sai kawai sai ta lankwaso inuwarta, sai ya lankwaso kawai sai ya zo inda shehin sai ya mai shimfiɗa a wurin, kawai sai shehin ya zauna. Shi kuma wancan bai san me ake ba sai ya ji shi a rana. Ɗagowar da zai yi kawai sai ya ga ai wasu ne suka nuna karama, suka janye inuwar ta koma wurinsu.
Yes.
Shikenan a zuciyarsa sai ya ce Allah in sun janye min inuwa, Allah ka janyo min imaninsu ya dawo wurina.
Allahu Akbar.
Har da shehin nashi. Duk abin da ke zuciyar shehin na ilimi da asiri da ma'arifa sai kawai ya ji wayan. Shiru kake ji.
Shehu Ibrahim.
Ɗagowar da zai yi sai ya ga ashe wannan inuwar ta wani ce, Almajirinsa saboda ya kai matsayin da zai iya yin tasarrufi shine sai ya ce kaga abin da ka yi, ka janye masa inuwa, ya janye mana imani, maida masa kayan. Sai almajirin sai ya maida inuwar ta koma, tana komawa da ya ɗago ya kalle su sai ce imanin sai koma.
Ya
Sai suka koma. Saboda haka irin waɗannan abubuwan suna nan. Kar ka zo garin girmama wani kare na wani, za ka sha mamaki. Allah bai a komai na Allah ɓoye, komai na Allah a ɓoye. Kuma wilaya hawa hawa ce, wilaya hawa hawa ce. Ya iya yiwa wilayar da ta bayyana idan ka kasanta, wadda ta ɓoye maka tafi wadda ka sani. Saboda haka Allah ya taimake mu. Ita kuma walittaka abu biyu ke ba da imani da tsoron Allah, imani da tsoron Allah. Amma wilaya amma kenan. Dan wilaya akwai gama garin walitta, akwai keɓantacciyar walittaka. Wilaya gama gari, imani da tsoron Allah. In awliya'uhu illa almuttaqun. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Amma wilaya keɓantacciya ita da jazaba da suluki da fana'i da baƙa'i da sukuru da sahau su suke ba da. Saboda haka duk mutumin da bai jazba ba, ko da ya samu walittaka, za a ga wilayar shi ba ta ja. Ka san akwai malamai waliyai, amma idan ka zauna kusa da su ba za ka dinga jin zuciyarka tana fusguwa ba. Za dai ka dinga sha'awar su, kana cewa waɗannan waliyai ne, waɗannan waliyai ne, amma ba za ka dinga jin motsin wani abu yana jan ka ba. Ka gane ko? To amma waliyai da suka samu wilaya ta hanyar jazba da kuma fana'i, to su idan ka zo kusa da su za ka dinga jin ana wa zuciyanka caji, za ka dinga jin wani irin motsi, za ka ji kuma sabis ɗinka baya ɗaukewa. Amma idan ba su ba ne, duk wilayar mutum ka zauna, za ka dinga jin wani lokaci sabis ɗin ya ɗauke ya dawo, ya ɗauke. Amma su idan suka zo, yadda ka san me suke ake cewa wifi ne ko me?
Wi-Fi, eh.
Idan kana kusa da su za ka yi ta amfani da wayarka, sabis ba zai ɗauke ba. Amma kana barin wurin zai ɗauke. Ya dai je ya dawo, ya je ya dawo. To da wannan za ka gane waɗannan wilaya su khassa ce, waɗancan kuma wilaya su amma ce. Akwai wilayatun ammatun, akwai wilayatun khassatun. Amma duka dai asali farko shine tsoron Allah da iman. Don ko jazaba da suluki ɗin bai yiwa su kaɗai su baka wannan jazaba, wannan wilaya, sai ka fara da imani da takawa, to sannan sai kai taraki kuma zuwa ga jazba da suluki da fana'i da baƙa'i. Su kuma duka waɗannan abubuwan kamar yadda mu muke jin labarinsu a bakin mazaje, wato yana faruwa ne daga biyayya da ladabi. Da yawa mutane suna yin su'ul adab sai su ce jazaba. Su'ul adab ba jazaba ba ne. Kar ka yi wauta tun daga halar shehinka, tun daga halar iyayenka, shehannanka, malamanka, sannan annabinka, Ubangijinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka kuskura wani rashin kunya ya bujiro daga wurinka zuwa wurinsu. Amma a ce mutum ya daina sallah ce majzubi, a ce mutum ya daina azumi majzubi, ya daina karatun Ƙur'ani majzubi, yana kaza, yana ana faɗin wasu ɗabi'u miyagu, a ce a ba haka ba ne. Majzubi sahihin mutum ne. Makirci ne yasa aka juya abu. Eh, makirci ne. Akwai bakin malamai a ciki. Wallahi su suke dasa wasu. Akwai ana samun majubai masu wani yanayi haka. To su kuma in suka gani sai su juya ma'ana, sai su ƙara wasu maganganu a ciki. Sai ka ga mutane suna ƙyamar jazba, sai su ɗauka wannan abin da aka gaya musu ko wannan abin da suka gani shi kaɗai ne. Mutum ya yi jazba zai iya kwana yana sallah bai sani ba, saboda san Allah, kuma yana yi yana kuka, kuma ba tunanin aljanna a zuciya. San Allah kuma. Idan mutum ya yi jazba zai iya ba da dukiyar shi duka saboda san Allah, zai bayar ga bayin Allah. To su kuma mafi yawancin malamai da kage suna nan, irin ɗabi'unsu da yanayin ɗabi'un bayin Allah salihai ba ma kala ɗaya ba. To wannan gira ce.
Duk inda sufi ya zauna dole a so shi. Duk inda faƙihi yake farko za a so shi, amma an daɗe za a ƙi shi. Sufi kuma farko za a ƙi shi, amma ƙarshe za a so shi. Saboda wannan farko za a karatun shi zai burge ku, in kuka daɗe tare ɗabi'un shi zai sa ku rabu da shi. Shi kuma wannan farko labaran da kuka ji a kan shi, saboda sufi kamun ya zo wuri labarin shi ya zo, kuma ɓatanci ne ke zuwa farko. To amma aka daɗe za ku gane shi amfaninku yana hannu.
Yana hannun shi gaskiya.
Yana hannun shi. To shi ne dalili. Allah ya ba mu albarkarsu. Ku dage da karatu na addini. Kar ku rena ilimi, kowane iri. Ku nemi ilimi na addini, ku nemi ilimi na zamani. Agadas an yi makarantun zamani yanzu?
Eh, na boko komi. Eh, akwai su.
To kar ku ƙi. Wannan shawara ce. Akwai abin da nake kallo. Idan kuka yi, to za ku taimaki addini a wannan lokaci. Idan kun ƙi, to sai dai ku yi kallo. Mafi yawanci waɗanda suke wa addini ɓanna 'yan boko. Hatta yanzu sarautar musulunci, in an ce sarkin musulmi, za ka iske ɗan boko ne, amma sabbi isma rabbikal a'la bai iya. Da za a ce sai ya karanta daka, wallahi sai dai a cire shi. Sarkin musulmi. Kai Allah ma ya bashi iko ya karanta Fatiha mai kyau. So in ka kalla abin za ka gane, okay, Yahudawa sun shiga abubuwanmu da yawa. Su suke tsara wannan abu. To idan ya zama samari da yawa irin ku sun ba sa yin boko, to barna za a yi. Saboda kun yi karatun addini, kun san addini, kuma kuna san Allah, kuna san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kun yi zikiri da yawa, haske ya shiga zuciyanku, ba za ku cuci addininku ba. To in kuka yi boko zai taimaki addini. Amma mutanen da ba san addini ba, ba su yi karatu ba, Turawa, Yahuda suna son su. Da an ga mutum musulmi ne, ya yi boko sosai, amma bai san addini ba, sai ai maza a bashi makami, sai a ɗora shi akan kowa, saboda zai ɓanna. In ka kalli sarakunanmu yanzu na gargajiya, mafi yawancinsu jahilai ne. Ka lura da kyau. Kai idan ka kalli shugabannin ƙasa, za a ga shugaban ƙasa musulmi, sai ka ji ana shugaban ƙasa Abubakar, gwamnan ku Umaru, minista Usmanu, ciyaman naku Aliyu, amma dukkansu jahilai ne, ba san komai ba addini. Ka gaya min ya za a yayi muku wannan duka plan ne, an shirya shi.
An shirya ne, an shirya.
Dan Allah to ku yi tunani sosai, kuma ku sa 'ya'yanku, kuma abokan kuma ku ba su shawara. Sannan ku yi sana'a, ku yi sana'a tun daga yankan ƙumba zuwa shushana, dako. Kar ku ji kunya, kar ka ji kunya wurin neman halal. Kar ka ji kunya wurin cin halal. Walam yatawarra an halalin walau hala. Walam tulfi fi galibil waqti yashba'u. Manzo Allah baya jin kunyan cin halal. Ba wai maganan wai a kawo masa kaji ko a kawo masa zabi ko a kawo masa abinci haka irin na sarakuna ba, nan kawai ake nema. Ka lura farkon tasowarsa, dukiyar wa yake yin fatauci da ita? Sai da Khadija. Yanzu a matsayinka a ce maka yaron hajiya ne, ai dukiya hajiya yake, kaga ai da kunya ko? Amma manzo Allah bai ji kunya ba, saboda halal yake nema. Walam yatawarra an halali. Ƙarshe sai ta zama matar shi. A ƙarshen ƙarshe sai ta haifa masa khalifofin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga wurinta sai da Fatima ta fito, alaihi salam.
Salatu wassalam.
Imam al-Hassan, Imam al-Hussein,
Salatu wassalam.
Alaihi salam. Daga nan kuma duk sauran halifofi ala nabina alaihi salatu wassalam duka ta tsatsanta suka fito. So wannan kawai ya ishe ku. Sannan ku bi iyayen. Duk abin da za ku yi, ku dinga shawara da su, ku dinga gaya musu, ku dinga taimakon su. Sannan ku yawaita karanta Salatul Fatihi lima ughliq. Salatul Fatihi la tatruku min az-zunubi shazzatan wala fazzatan.
Salatul Fati lima ugulika la tatruku min az-zunubi shazzatan wala fazatan. Ba ta kyala zunubi mai yawa balle ɗan kaɗan. Kuma ku yawaita zikiri, ku yawaita yawan zikiri, ku yawaita zikiri da yawa, yana gyara zuciya. Allah ya karɓi ziyararku, Allah ya mai da ku gida lafiya. Muna godiya ƙwarai. Ni ma ina nan zuwa Agadas, zan zo in haura raƙumi mai tozo biyu.
Insha Allah. Muna maraba, muna maraba, muna
Gaskiya muna marhaba ya Shehu.
Insha Allah.
son haka ya Shehu.
Muna sa haka in Allah ya.
Muna son haka in Allah ya yarda.
Ina son wurin sai kaga kaman ba zamaninmu ba. Wurin yana mun kama da irin zamanin da, saboda sahara da raƙuma.
Sahara.
Ka san zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ake hawa, kuma yankin shi sahara ne.
Sahara.
To wannan wurin shi yake tuna mun. Ina so in ganni a cikin sahara a kwance ga raƙuma, sai kawai in ji na koma wancan zamanin.
Muna son haka ya Shehu.
Eh, sosai.
Muna yin maulidin Shehu Ibrahim duk shekara dama.
Sosai, sosai.
Insha Allah.
In Allah ya yarda zan zo.
Na'am, insha Allah.
Zan zo Agadas, za ku yi min rawani irin na buzaye.
Gaskiya Shehu.
Insha Allah. Allah ya yarda. Insha Allah.
Insha Allah.
Amma fa ban iya hawa raƙumi ba. Na hau a Madina, Madinatul Munawwara.
Na ga hoton ai.
Eh to amma to in na zo za ku sake ɗora ni.
Insha Allah.
Allah ya muku albarka.
Amin, amin.
Don Allah ku zama sahihan mutane.
Insha Allah.
Kun san ma'anan ku zama sahihan mutane? Kar ku cuci kowa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ku bari Manzon Allah ya alfahari da ku. Ce ga samari cikin al'umma na, almajiran jika na Sheikh Tijjani,
Allah ta'ala anhu.
muridan masoyina hadimina Barhama Abdullahi.
Yes.
Allah ta'ala anhu.
Shekarunsu ba yawa, sun yi ibada, sun kiyaye doka, sun bi umarni, ba su cuci kowa ba. Suna son abin da Allah yake so, suna ƙin abin da Allah yake ƙi. Ku yi ƙoƙari ku samu wannan.
Allah ya ba mu shi.
Kuma ina ba ku shawara in kuna tare kar ku yi sana'a iri ɗaya. Kar ku yi sana'a, kar ya zama dukkan ku sana'an ku ɗaya ne. Idan kuma kuna sana'a ɗaya, to ku haɗu ku yi mitin, ku ci gaba da yi, sai a samu waɗansu kuma sai su sa ƙafa a wata sana'a. Suna wannan sai su raba ƙafa. Idan waccan ta karɓi sosai sai su koma cikinta, sai a bar ma waɗannan sana'a. To wannan yana ba da fawa sosai. Yana sa mutane su yi ƙarfi ba ƙarfin wasa. Haka nan ilimi, in za ku yi karatu kar ku yi karatu fanni iri ɗaya, hassada zai shiga. Ko sana'a ma in iri ɗaya ce, kai duk abin da aka ce maka iri ɗaya ne to hassada yana shiga. In wani ya fi samun kuɗi to sai a koma ana mai kaidi da makirci.
Gaskiya ne.
Ba ka lura da abokai ko karatu kuka yi a makaranta ɗaya, ɗaya ya ɗaga to ya shiga uku a hannun sauran.
Gaskiya ne.
Sun dinga saran shi sai ya faɗo. To haka sana'a, haka karatu. To amma idan ya zama sana'anka daban sana'a na daban, muna zawiya ɗaya ko muna, to za mu yi ta son junanmu. Ban san harkan ka ba, baka san nawa ba.
Gaskiya.
Amma muna sana'a iri ɗaya, kullum da na ga ka canza riga, to wai ni ya akai sana'ata ba ta bani irin wannan kuɗaɗen.
Shehu.
Gashi kuma ya ƙara siyan mota, gashi. To sai ka ga mutum ya fara zuwa ya fara yin kaidi. Eh?
Gaskiya.
To ku yi ƙoƙari ku yi dabara.
Insha Allah.
In dare ya yi ku rage bacci. Ku daina kwana da mutane a zuciyanku.
Gaskiya.
Yana kashe zuciya.
Insha Allah.
Musamman arifi, duk mutumin da ya san Allah kar ya kwana da wani a zuciya.
Allah.
Kar ka taɓa yin gaba. Kar ka taɓa yin gaba. Ɗan izala in ya maka sallama, "Assalamu wa rahmatullah, Malam Abdullah. Ya himma, Malam Abdullah ya ƙoƙari, ya almajirai." In ma shi bai maka sallama ba, in ka san cewa yana da hankali, ka mai sallama. Ma'anan yana da hankali in zai amsa. Wanda aka mai sallama bai amsa ba bai da hankali, wawa ne. To wawa kuma ka bar shi kawai. Wawa baya warkewa. Annabi Isa alayhi salam ya ce na warkar da masu jinya, na buɗe wa makafi idanuwa, na buɗe wa kutare yatsun hannayensu, na miƙar da guragu, na tada matattu, na kwaɓa taɓo, na yi shi da surar tsuntsu jemage, na yi busa ciki na sake shi ya zama tsuntsu ya tashi. Amma duk wannan ayyukan nan da nake na kasa warkar da wawa.
Allahu Akbar.
Wawa bai warke.
Saboda haka in ka san mutum wawa ne, kar ka bari ya zama abokinka, kai ma sai jama'a su maishe ka wawa. Sannan ku daina faɗin aibin mutane. In kuka zauna, ku daina yawan faɗin labarin mutane mara kyau. Ku daina, ku daina. Idan wani ya fara, in kuka tuna, to a bar magana, sai a yi maza a yi salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saboda ka'ida, idan mutum bai zama wali babba ba, to ko da yana bin irin wannan hanyar nan, wata rana sai ya yi sabo. Wata rana sai ya yi sabo, ko ya ɗan yi ƙarya, ko ya yi gulma, ko ya faɗi wani abin da bai dace ba, to muraƙabarsa za ta tuna masa. To da ya tuna, sai maza ya tuba, sai ya ɗan ɗauke wuta, sai ya janyo wata maganar daban, ya watsar da wacce ƙazamiya ce wacce. Allah ya ba mu sa'a. Fatiha da salatul fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. كم أبرأت وسبا باللمس راوات وأدلقت الأمم من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله عافيته من كل منتقم.
اللهم آمين.
ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقى الرسل في أجامع تزيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Allah ya saka da Allah ya mai da ku gida lafiya. Insha Allah ni ma zan rama.
Insha Allah.
Zan zo. Albarka annabi.
Akwai wani.